Akwai maza, wasu musulmi, wasu ma arna, wanda matan musulmi daga cikin garin Kano da kewaye suke zuwa in za a yi musu aure su yi musu gyaran jiki. Abin da mai bani labarin ya bani, wallahi abin kai kuka, wai hatta askin gaba fa, wai a gyara wa mace gashin gabanta, wai namiji ya mata wannan. Da nake bincike abin, an ce mun har a nan kasuwar Rimi akwai wani wai Anti Garba, ko Anti Garba ko me, wallahi an gaya mun haka a nan kasuwar Rimi. Abin da na yi ta ƙoƙarin yi a lokacin shine in tuntuɓi Hizba in gaya musu. Ina Hizba suke? Na san dai zai wahala a ce ni in ji labarin, Hizba ba su samu labarin ba. Wallahi ana abin da a Kano sai Allah ya kifa mu cikin dare ba mu sani ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce ba. Namiji da ƙunshi wai akan mama, ƙunshi fa irin wanda ake musu mai fulawoyin nan, har a ƙirji, har kan mama, namiji ne wa mace wannan. Wannan an nuna mun hoton ma a Facebook, an nuna mun gashi namiji yana zana wa mace. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Iyayen da suke barin 'ya'yansu suke wannan, sai ka rasa waɗanne irin iyaye ne. Sannan matan da suke zuwa suke wannan, sai ka rasa waɗanne irin mata ne. Idan kin yi wannan ne don ki burge miji, to ba za ki burge miji ba. Shi zuciyar ɗan adam a hannun Allah take. Idan ka nemi Allah ya mallaka maka zuciyar wane ta hanyar yi masa biyayya, sai ya mallaka maka. Ka'idar shine, idan bawa yana so bayi su so shi, to shi ya so mahaliccinsa, ya yi masa biyayya, to shi Allah sai ya mallaka maka zukatan bayi. Amma duk wahalar da za ka yi wai don ka nemi yardar mutane, kana saba wa Allah, to ɓata wa kanka lokaci kake wallahi. Za ka yi ta wahala ce ta banza, biyan buƙatar ba zai samu ba. Kin je ƙato ya diddirje jikinki dan mijinki ya soki, ba zai soki ba, saboda wancan laifin da kika yi wa Allah, Allah ba zai bar zuciyar ta soki ba. Amma in kika haƙura kika ba Allah, to shi Allah shi yake mallaka zukata ga yadda ya so a lokacin da ya so. Domin dukkan zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Ubangiji guda biyu, yana juya su yadda ya ga dama. Da haka mu nemi yardar Allah, sai ya yardar mana da bayinsa. Mu nemi ƙaunar Allah a wajen Allah ta hanyar yi masa biyayya, sai ya sa bayinsa su ƙaunace mu, sai mu zauna lafiya. Kuma wajibi ne akan al'umma su tashi su rinka hada wannan barna. Duk wanda ya ji irin wannan labarin a unguwarsu ya tabbatar ana yi, maganar rufe asiri bata taso ba. Wallahi summa tallahi zaka ja bala'in da zai zo ya cinye ka, kuma su ma ya cinye su. In su musiba ta sauka musu, su suka ja. Amma kai kana kwance a gidanka, in Allah ya turo wata annoba za ta ci su ta ci ka. Da ka rufa musu asiri bai da wani amfani, bai da wata rana. Kamar masu sai da kayan ƙwaya ne, muna ji muna gani a unguwanni, wane yana sai da ƙwaya, yana ɗora wa 'ya'yan mutane tallan ƙwaya, wai kuma sai mu shiru. Lokacin da yaron zai sha ƙwaya ya bugu, ya zo ya buga ma wuƙa, rufe asirin naka duk bai rana ba. Ko masu buɗe gidajen talabijin na kallo da suke hana 'ya'yan mutane zuwa karatu, lokacin da 'ya'yanku za su zama 'yan ƙwaya sun lalata tarbiyyarsu, rufa musu asirin duk bai muku rana ba. Da haka ku tashi ta hanyar da ta dace, ba wai ta hanyar tarzoma ba. Ku je ku yi musu nasiha, su ma al'umma ne, su ma musulmi ne. In suna darban su shiryu, sai ku ga ta sanadiyar nasiha su Allah ya sa sun shiryu nasiha ku. Amma in ba su da rabon su shiryu, ba yadda za a yi ku rinka rufa wa mabarnata asiri, su kuma suna cutar da ku. Da haka sai ku je ku gaya wa hukumomin da suka dace, ku kai ƙara ne wajen mai unguwa, a tafi wajen hakimi, a tafi Hizba ne, duk ai muku maganin ire-iren wannan fitintinin. Amma matuƙar za a rinka barna muna zira ido, muna tsoron kar a ce mun zama 'yan sa ido, kar a ce kaza kaza kaza. Ubangiji ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinar da wallahi in ta zo ba iya wanda suka jawo ta za ta shafa ba a cikin ku. Ko ba komai sai mu ta addu'a Allah ya ki karɓa, saboda in dai ana barna a cikin al'umma wasu suna gani suna shiru, to Allah sai ya rufe wa al'umma ƙofar karɓar addu'a. Haka manzo Allah ya faɗa, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an ya'ummakum bi iqab thumma tad'unahu fala yastajiba lakum. Ko ku yi umarni da kyakkyawa, ko ku hana mummuna, ko kirziyar rage Allah ya game ku da azaba, kuma ya ce a rufe ƙofar sama, duk addu'a ba za ta shigo ba, ba za mu saurare su ba. Domin ba ku yi wa Allah kara ba, ba ku yi masa kishi ba. In kuka yi wa Allah kara kuka yi masa kishi, to shi ma zai muku kara, zai muku kishi, sai kare ku daga dukkanin abin ki wanda ku sani da ma wanda ba ku sani ba. Da haka wajibi ne akan iyaye su tashi su hana 'ya'yansu wannan. Wajibi ne akan mata su shiga taitayinsu. Wajibi ne akan dukkanin wani namiji wanda yake jagorancin mata a cikin family, Yakka ce za ta yi wannan, dole ka hana ta. Ka je ka haɗa ta da 'yan hizba in babanka ba zai iya hana ta ba. Ka kai ta wajen 'yan hizba. In ta ja muku bala'i gidanku ya kama da gobara fa, ba iya kayanta ne zai ƙone ba, kila ma ka fita kaya, sai Allah ya ƙona ku gaba ɗaya gidan, kuma ita ta ja muku saboda kun zura mata ido. Haka ko kai mata nasiha ta daina, ko mahaifanka ya mata tsawa ta daina, ko kai a matsayinka na ƙaninta ka kai ta wajen 'yan hizba, ka je ka faɗa a gidanmu ana kaza ana kaza, a zo da hujjoji da komai da komai a gani, a kama ta, a je shi ma ɗan iskan da yake yi ɗin a kama shi. To in aka yi haka sai kaga al'amura na al'umma suna gyaruwa. Kasuwancinmu ba zai rinka ƙullewa ba, ba za mu samu fari ba, ba za mu samu wahalar rayuwa ba, annoba da talauci da kamajika duk ba za su addabe mu ba, saboda muna umarni da kyakkyawa muna hani ga barin mummuna gwargwadon ikon mu.